إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 188, yau 24 ga watan 5, watan Jumadal Ula, bayan shekarar ja ta 47 bayan ɗaure 1000, yau 15 ga watan 11 watan Nuwamba shekarar 25. Har yanzu muna cikin farkon babin da yake magana akan babu wujub mutaba'atul imami wan nahi an musabaqati. Babin da yake magana akan wajabcin bin liman a cikin sallah da kuma hani wajen rige-rige tare da shi ko ka rigaye shi. Mun karanta hadisi wanda yake hadisin Abi Huraira, wanda ya zo da fuskoki kala-kala. Allah ya ƙara da Annabi sallallahu yake cewa innama ju'ila al-imamu li yutamma bih, lalle an sanya liman ne dan a kwaikwaye shi, fala takhtalifu alaihi, kada ayi saɓani a kansa. To mun kwana inda malam yake bayani game da ma'anar kalmomi, ya ce qawluhu, faɗin sa, innama ju'ila al-imamu li yutamma bih, lalle an sanya liman ne dan a kwaikwaye shi. Yace lafazin innama min sighil hasri, wato sigogi ne wanda suke magana akan killace bayani da kuma takaita shi akan wani abu na musamman. Inda jama'atin min a'immatil usul wal bayan, a wajen wasu jama'a na malaman usulu da kuma ilimin bayani na balaga. Wannan bayani idan mutum na so ya koma Mu'jamul Balaghatil Arabiyya, shafi na 56 zuwa 57, da kuma Al-Bahr al-Muhit, mujallal na shafi na 331, sun kawo wannan bayani. Yace wa ma'anar hasru fiha, abin da ake nufi da al-hasr, wato killace bayani ko takaita shi ko tare shi guri ɗaya akan wani abin da ake nufi, shine ithbatul hukmi, tabbatar da hukunci, fil mazkuri, a abin da aka ambata, wa nafihu amma adahu, da kuma kore shi ga barin waninsa. Idan aka ɗora hukunci aka ce masallaci ba masallaci sai gun sallah, kaga ka keɓance masallaci da sallah, kuma ka fitar da wani abu wanda ke ba sallah ba, wasanni, raye-raye da wasu abubuwa na sharholiya gabarin masallaci. Ba a samun masallaci sai wajen sallah ko wajen bauta, duk abin da ke ba bauta ba baya ciki. Malaci waqtar al-Amidi, Imam al-Amidi ya zaɓi cewa annaha la tufid al-hasr, cewa innama ba ta hukunci akan hasr, kamar lafazin hasr, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu ma tufid al-hasr. Sannan innamal mu'minuna ikhwa, shi ma yufid al-hasr. Duk inda innama ta zo tufid al-hasr. To sai ce wannan innama a nan la tufid al-hasr, wato ba tana killace bayani ba ne ga maganar cewa lallai masallaci ko liman an sanya shi ne dan a kwaikwaye shi. Wa innama tufidu ta'kid al-ithbat faqat, kawai ta zo dan ta tabbatar da bayanin abin da ake so a tabbatar. Bi ma'ana in tabbatarwa ne, wani abu zai shiga ciki. Wa naqalahu Abu Hayyan an al-Basriyin, wannan a wajen Basri masu ilmin lugha suna ganin wannan lafazi. Da malaman lugha, makarantun lugha kala-kala ne. Muna da akwai wato Kufiyuna da Basriyuna da kuma har ila yau akwai Baghdadiyuna, to akwai Masriyun. Dukkanin su waɗannan makarantu ne wanda malamai suke koma zuwa gare su. Yace wa fi kalami Sheikh Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid, a cikin maganar Sheikh Ibn Daqiq al-Eid yana magana shi Taqiyuddin, ma yaqtadi naql al-ittifaqi ala ifadatiha lil hasr. Yace daga cikin zamu iya fahimtar abin da yake nufi cewa lalle innama wato tufid al-hasr a cikin bayaninsa. Wannan bayani in kana so zaka koma Ihkamul Ahkam, mujallal shafi na 203, da kuma Al-Bahr al-Muhit, mujallal shafi na 330. Abin da yake faɗa ya ce wal muradu bil hasri, abin da ake nufi da wato tare magana a guri ɗaya ko killacewa akan wani banda wasu, huna a nan hasrul fa'idati, shine wato an tattaro fa'idar ta yin sallah da kuma kwaikwayon liman fil iqtida'i bil imam, cewa fa'idar yin sallah lallai a samu wato kwaikwayo da liman, Wal ittiba'i lahu, da kuma bin sa. Wa min sha'ni tabi'i, yana daga cikin abin da ake so shi mai bi, mabiyi a cikin sallah, Allah ya taqaddama alal matbu'i, lallai kada ya wuce wanda ake bi. Kamar irin tafiyar nan da ake yi, akwai shugaba a gaba, akwai mai bin su. To bai kamata ba wanda yake bi ya zo ya wuce wanda ake bin. Ni bi nake, ba ni ne shugaba ba, to bai kamata yanzu na wuce shugaba a cikin tafiya ba. Kamar da za ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya kimsawa wasu daga cikin dabbobi irin wannan tsarin, irin balbelin nan, fararen nan, za ga ɗaya a gaba sun yi kaman triangle shape haka, ga ɗaya a gaba, ga mataimakonsa a baya, ɗan ƙarami na baya. To irin wannan tsari ne mai kyau da ya ga sun wuce shi. To idan ya kasance irin wannan dabbobi an same su, tsuntsaye, to me zaka ce kuma ga musulmi wanda ya fi dacewa ya bi wannan tsari? Ya ce wa muqtada zalika, abin da wannan bayani zai fitar mana, Allah ya khalifahu fi shay'in min al-ahwal, cewa shi mamu mai bin liman kada ya saba wa liman a duk wani hali, duk wani yanayi, allati fassalaha al-hadith, wanda hadisin ya bayani akai, wala fi ghairiha, kuma kada ya saba wa liman a wani ɓangaren da ba sallar ba, qiyasan alaiha. Wato da shi za ka ga mutane da yawa suna da limami ko yana da malamin sa, ko me ya same shi zai malamin sa, me fatawa a guri kaza. Wani ɗa ma in ya haife shi sai ya je liman ya bayar suna, ya faɗi irin ragon da za a so, goro da alawa, Allah ga misali. To biyayya ce, biyayya ce. Duk lokacin da biyayya ta kubuce a cikin al'umma, al'umma ta ruguje, ta lalace, ba future. Ya zama rayuwar dabbobin da ba su tsari kenan, mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi, to ba za a samu ci gaba ba. To shi yasa shari'ar musulunci ta sa a cikin hikimar sallah biyayya, leadership, shugabanci. To amma sai kasance wani sa'in a sallan ma ba mu ɗauki shugabancin ba, ballantana a waje. Me kun sallar tamu ta zama darasi da fa'ida, sai kasance ita ma ba mu ɗauka ba. To yasa ga lamuran mu suna lalacewa. Ba so nake na kawo issue ɗin maganar Wike da sojoji ba, a kowanne da gidansa, kowanne da gidansa. Su wa'annan ka taɓa su, ka taɓa security na ƙasa. A duk lokacin da aka wulaƙanta sojoji, aka wulaƙanta limamai, alal misali, an wulaƙanta addini. To su ma soja duk lokacin da aka cire masa hula, wulaƙanta cikin jama'a, ba wanda zai kai girmansa. Bandit sun samu dama kenan, ko ya ɗauki bindiga ya yi abin da yake so. Yasa Bahaushe ce soja marmari daga nesa. Daga nesa ne za ka yi marmarinsa, amma ya zo kusa sai ka tsorata. Lokacin da aka yi yayin turan nan, wani soja ya addabi jama'a, ina jin wajen Nasarawa ne ko wajen ina ne, duk wanda zo sai ya yi turi a wajen. Ko da wata zindimemiyar mashin gangare shi a hannu, ya sabo wannan abin ya lafta a nan. Bayan kwana 2 ko yaushe ne sai wani ya gan shi a wani waje zai sai kosai, sai wani ke cewa wannan kamar kai ne na ganka a guri kaza. Sai ɗin sai hankalinsa ya zo da ya sa shi ya turi shi, daman kai ne a guri kaza, amma yanzu kamar ba kai ba. Ya gan shi ba shi da nauyi, ɗan siriri da shi, ashe uniform ɗin da bindiga sai ba shi kwarjini. To irin wannan bai kamata a taɓa ba. Shi kuma gwamna ya riƙe matsayinsa, ya riƙe matsayinsa, ya adalci, kada shi hakkin jama'a. Wannan misali kenan. Saboda idan aka samu mai sarauta ko mai mulki ya zo sallah, kada ya ce saboda shi ne babba a gari liman sai ya jira shi, ko kuma sai ya riga liman, ko tare za su da liman. A'a, dole ya aje sarautarsa a bakin masallaci, ya shigo masallaci shi ma zama mamu, ya biyayya ga liman. Malam ya ce walakin na zalika makhsusun bil af'al adh-dhahirati lal batina. Yace sai dai wannan biyayyar da ake so mamu su liman an keɓance sai da ayyukan wanda yake a zahiri. Motsin da liman zai a zahiri a cikin sallah su ake so a biyayya gare su. Lal batina, ba abin da ke cikin zuciya ba. Ba za a ce duk addu'ar da liman ya a cikin zuciyarsa sai kai ba. Tunda ba zai faɗa maka wacce addu'a zai ba. Zikirin da zai a cikin sallah sai ya faɗa maka. A'a, nasa daban naka daban. Malam ke cewa wa hiya ma la yatlu'u alaihi al-ma'mum. Yace haka irin wannan abin da ke cikin zuciya ba wanda zai iya sanin me yake bayani a ciki game da mamu, mamu bai sani ba. Kan niyya kamar niyya. Liman zai iya zuwa yayi sallah, sallah azhar ko la'asar, musamman la'asar. Ashe bai azhar ba. Ya shugabanci jama'a a yi limanci a yi sallah ta sallar la'asar, amma shi niyyar sallar azhar yayi sau da bai ba. In ya sallaci uku bi shi aka sallame tashi kawo la'asar yayi.
An samu sabanin me? Niyya. Mana ce fala yadurru al-ikhtilafu fiha, sabanin niyya bai kawo rikici ba a tsakani. Fala yasihu al-istidlalu bihi ala man jawaza i'timama man yusalli adh-dhuhra biman yusalli al-asr. Shi a ra'ayin Malam Ibn Daqiq al-Eid ya ce bai kamata kuma a kafa hujja da wannan bayani ba, magana akan cewa ya halatta wato mutumin da yake bin sallar la'asar ya bi mutumin da yake yin sallar azhar. Bai kamata a kawo wannan ba, a kafa hujja da wannan batu. Na'am, bai kamata a kafa hujja da shi ba, ko ya halatta a kafa hujja da shi, amma asali hadisi ya tabbatar da haka. Ikhtilafun nawaya, sabanin wato niyoyi a cikin sallah, hadisai da dama sun tabbatar kuma cewa ya halatta kai liman niyyarsa kaza, yana niyya ta farilla, kai kuma mu kana bin sa niyyar nafila. Ya halatta misallan magariba sai wasu makara, sai wani ya shiga ya je ya taya su. Kai sallah da liman, ka sauke mai farillarka, to sai ka bi wasu kuma na biyu, second class kenan. A nan wace sallah kai? Nafila kai. Shi kuma limamin da ya zo a makare yake sallah, a wajensa mai farilla ce, to ya halatta a wannan. Malam ya ce fala yasihu al-istidlalu bihi ala man jawwaza al-ihtimama man yusalli adh-dhuhra biman yusalli al-'asr wa man yusalli al-ada'a biman yusalli al-qada. Yace mutum kuma da yake sallah akan ada'i zai yi farkon sallah kenan ta farilla, da kuma wanda zai qada'i, sallar ta kubuce masa zai ramuku. Wa man yusalli al-farda biman yusalli an-nafl, da mutumin da yake yin farilla ko yake yin nafila. Alal misali, mutum ya sallar asuba a gida ko a wani masallacin, sai zo tar da wani masallaci su basi ba, sai shiga ciki da niyyar ya nafila kawai, ya halatta, to da ya riga ya farillarsa. Amma bai halatta ba ya zo ana sallar asuba, bai sallar asuba ba, ya shiga da niyyar nafila, wannan bai halatta ba, to da akwai wajibin da yake kansa. Wal aksu zalika, haka kuma ke wato akasin haka ma bai halatta ba. Wa ammatul fuqaha, mafi yawan malamai fuqaha, al-irtibat salati al-ma'mum bi salati al-imam, suka ce lalle sallar mamu ta haɗu da sallar liman, tare take tafiya. Wato akwai gwamayya na haɗaka tsakanin sallar mamu da sallar liman. Wa tarki mukhalafatihi lah, kuma bai halatta mamu ya saba liman ba a cikin sallah, fi niyyatin aw ghayriha, sawa'un aniya ko kuma ba niyya ba. Li'anna dhalika min al-ikhtilaf, saboda idan aka samu saɓani a niyya, alal misali, shi ne da yake nufi malam a ce dukkaninmu sallan magariba za mu, kuma a cikin mu ba wanda ake bin sa bashin wani abu. To bai halatta ka zo za mu yi sallar magariba ba da niyyar sallar magariba, liman sallar magariba zai kai, kuma ka zo da niyyar wani abu daban. Sai dai idan ana banka bashi, amma ba banka bashi bai halatta ka zo da wannan. Yace an hana saɓani, wa qad naha anhu sallallahu alaihi wasallam bi qawli fala takhtalifu, kada a samu saɓani da liman, an hana mu yin saɓani da liman. Wa ujiba, aka ba Ibn Daqiq al-amsa bi annahu sallam qad bayyana wujuha al-ikhtilaf fi sallam, ya riga ya bayyana wato fuskoki na saɓani a cikin sallah. Faqala, yake cewa fa idza kabbara fakabbiru, idan liman ya kabbara mai kabbara, bi ma'ana idan liman ya kabbara kada ka wani abu sabanin kabbara, zuwa ƙarshen hadisi. Wa yata'aqqabu aw ta'aqqabu bi ilhaqi ghayriha biha qiyasan kama taqaddam. Wani suka ce a'a, ai za a iya hada shi, za a iya kawo wani bayanai wanda ma ba wannan ba, sabanin ko na saɓani wanda zai kawo matsala a cikin sallah ba a so. Shine wani suka buɗe, alga misali, mutum ya bi liman, liman da baya riƙe hannu a cikin sallah. To saboda liman bai riƙe hannu a cikin sallah ba, ya halatta kai ma kada ka riƙe? A wannan ba daidai ba ne. Idan liman ya kwafsa ba ka kwafsa ba. Idan liman ya yi shirme ba za ka yi shirme ba. Kamar limamin da baya ruku'u daidai, kai kuskure ka bi shi, ka riga ka shiga mota haya ce ka shiga bata zo bus stop ba, ba ka dire ba, in ka dire sai ka gurde. To idan dai ba mafsada aka yi ba, fitina aka yi ko musifa, alga misali mutumin nan a buge ki ya yi wani abu ba daidai ba, ya ɓata tsarin sallah, to shine za a iya fita daga cikin sallah. Kusan malamai suka ce babu ta ma za a isa sallah, sallah ta ɓaci gaba ki da automatically. In yi abin da yake ya canza tsarin sallah, kamar yana sallah ya yi 360, ya yi round about a cikin sallah, sallah ta ɓaci gaba ki da. Ba sai ma ka fice assalamu alaikum, sallah ta ɓaci. Wasu malamai suka ce a to lallai a tura wani, a tura wani ko zai ja conflict, rikici zai kawo. Saboda shi yin limamin yana nan, ya kamata a tabbatar me ya faru. Kamar Allah kiyaye, ana sallah a kashe liman. Idan da hali wasu za su iya cafko wanda ya kashe liman, Wasu sako wasu kuma su tura liman ɗaya ya ci gaba, daga cikin mamu a ci gaba. Amma idan wanda aka tura shi zai limanci, shi ma za a kashe shi, kaga ba zai a tura liman. Lokacin sai na Umar radiyallahu anhu da aka kashe shi, an tura ɗaya daga cikin sahabbai ya ƙara da sallah. Wasu kuma suka shagalta da wanda ya wannan kisa. Ana ƙoƙarin a kama shi da ke a cikin duhu ne, ya caccaka mutane bakwai, sannan ya kashe kansa. To ya halatta wani su shagalta sai maganin mafsada. Wani ke cewa ya halatta, Allah kiyaye, masu babura sai mu afuwa, ana sallah sai ce ɓarawon babur, ɓarawon mashin, kai da naka a waje, ka daka tsalle ka fita ka kamo shi, jihadi ne? Ya danganta, ya danganta. Wani suka ce in har za a karar da sallan, za a idar da sallan nan, baka da nutsuwa a cikin sallan saboda hankalinka ya yi can. Kiyasan cewa idan mutum yana sallah aka kawo abinci na jin yunwa, shin ya halatta ya yanke? Wani suka ce in dai zai ƙara shi sallan nan hankalinsa na kan abincin da aka kawo, gwara yanke ya ci abinci. Wani suka ce a idan mutum ya fara ibada ba a yanke, kamar sai Imam Malik suna ganin bai halatta ka yanke ba. To irin wannan idan ya kasance mutum ya ji an sace wani abu ya yi kama da irin nasa, kuma da iko san zai iya cafke shi, suka ce ya halatta ya je ya maganin wannan ɓanna ɗin, babu laifi. Wasu kuma su ci gaba da sallah, ba a ce duk a fitar ga cikin masallacin gaba ki ɗaya. Allah ka mana afuwa. Mallam ya ce wa qad istudalla bil hadith, an kafa hujja da wannan hadisi aidan alqailuna, ko istudalla bi hadha al hadith alqailuna bi anna sihhata as-salati, ko sihhata salati al-ma'mumi la tatawaqqaf ala sihhati salati al-imam. An kafa hujja da wannan hadisi cewa ingancin sallar mamu ba ta ɗamfarwa ne kawai da ingancin sallar liman. Alaga misali, liman yana sallah, mamu yana bin sa. Shin duk abin da ya shafi liman na matsaloli ya shafi mamu? A'a, ba komai ba ne, ba komai da komai ba ne. Shi yasa malai ce idza bana junuban. Alaga misali, liman yana sallah sai tana ashe yana da janaba. Sai a ce janaba nan ta taba mamu? Ba ruwan mamu. An muhdithan, ko ya yi bawli, ko ya ga'idi, ko ya rihi, ya yi iska, bai je ya alwala ba, kuma ya kabbara sallah. Aw alaihi najasatun khafiya khafifa, ko ta da shi akwai wato najasa ai kaɗan, sai ya tuno ashe ya shiga banɗakin nan babu ruwa, sai amfani da irin handkerchief ɗin nan ko toilet paper, kuma bai yadda ake so ba, yana jira ya samu ruwa, sai kawai da kau tsalle sai yi sallah, ya tuno da wannan abu. To haka ya kamata a ce wato shi liman ya fita. Wa bidhalika sarraha ashabu Shafi'i, da wannan batu wato mutanen Imam Shafi'i, Shafi'iyya kenan, suka ɗauki wannan ra'ayi cewa lallai abin da shafi liman ba komai ba ne ya shafi liman zai shafi mamu. Binan al ikhtisas nahi an al ikhtilaf, an gina wannan ne a keɓantuwar hani da aka yi game da cewa kada a yi saɓani bil ma'mur bil umur al mazkurati, daga abin da aka ambata a cikin wannan hadisi, aw bil umur allati yumkin al mu'tam al itla' alaiha, ko kuma abin da zai yi shi mamu ya sani. Idan mamu ya sani sai ƙoƙari ya gyara. Alga misali, da limamin aka shiga ban daki kuma ya san abin da ya wakana, kuma limamin nan baya da alwala, shikenan. Nake jin wata hikaya ta Malam Abubakar Gumi rahmatullahi alaihi, aka yi kararsa, ake so a kama shi da laifi cewa baya bin sallar idi ga wani limami, shi ma Allah ji kansa. Laifuffuka ne, kamar aka ce sarkin musulmi ne na wancan zamanin ya rubuta wasiƙa kan bayanin sallah, yake gode wa sarkin Ingila. Malam Abubakar Gumi shi kuma ba da amsa, ya aika masa da wasiƙa. A ce akan me za ka gode wa sarkin Ingila bacin shi ya dakusar da ko ruguza daular Usmaniya, daular musulunci? Mata ya gode Allah gaba ki ɗaya. To abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne, suka ce amma bai kamata yi wa sarkin musulmi wannan abu, wannan gyaran ba cikin jama'a. Sai aka ce sarkin musulmin ko kuma ne, wallahu alam, ya ce lalle a lalabo laifuffukansa. Idan ana so a cire ka sai a lalabo ka taɓa zuwa 7:30 ake zuwa, amma sai ka zo 7:35, ka makara, ka minti 5 ka ƙara, ana so a gano laifinka nan da nan. To daga cikin laifin sai ka ce ai baya bin sallar idi ga wannan limamin. Aka kira shi a Kaduna, aka tara shi da mutane. Cikin ba da amsa sai ka ce ai limamin an gaya masa yana sallar idi da taimama, bacin akwai ruwa. Yayin da ruwa ba magana taimama.
Wani fiƙo gare shi da zai zo muku sallah da taimama bacin akwai ruwa? Shi kuma na uku ya ce bai yi sallah ba. Amma a malikanci haka ne, a sunna ma haka ne. To irin wannan idan kana da bayani game da liman, tabbas baka bi sallah. Amma in baka da bayani, to suka bi sallah, laifin sa na wajensa. Qawlu, faɗin sa, fa idza kabbara fakabbiru. Idan liman ya kabbara ko kabbara, wato sai yayi sannan za ku sai kai sautin liman ya kammala Allahu akbar, to ya gama sai kai. Sannan sai ya daga hannunsa. Daga hannu ana yin sa kala uku. Ka daga hannu ka ce Allahu akbar, ko ka daga hannu tare da kabbara, ko ka kabbara sannan ka daga hannu. Kace fihi annal ma'muma, kace a cikin wannan lafazin za mu fahimta cewa lalle mamu la yashra'u fi takbiri, bai kamata ya fara yin kabbara harama ba, illa ba'da faraghil imami min, har sai liman ya idar ko ya gama faɗin Allahu akbar sannan mamu yi. Wa kadhalika ruku, haka ma ruku, kada kai ruku'u sai liman ya ruku. War raf'u minhu, haka dagowa daga ruku'i, kar ka dago daga ruku'i sai liman ya dago, ko da ka ji ya ce Allahu akbar. Was sujud, haka sujuda, kar kai sujuda sai liman ya sujuda, sannan kada ka dago sai ya dago. Wa yadullu ala dhalika aidan qawluhu fi riwayati thaniya. Abin da sake tabbatar da wannan batu yadda zuwa cikin wannan riwaya, Muslim yake cewa wala tukabbiru, kada ku kabbara, wala tarka'u, kada ku ruku'u, wala tasjudu, kada ku sujuda, har sai bi ma'ana la tukabbiru hatta yukabbir, kada ku kabbara har sai ya kabbara, wala tarka'u hatta yarka, kada ku ruku'u har sai ya ruku'u, wala tasjudu hatta yasjud, kada ku sujuda har sai ya sujuda. Wa kadhalika sa'ir riwayat al-mustamila ala an-nahyi wa sa'ati, kamar da sauran ruwayoyi suka kawo wannan bayanai wanda za mu karanta su insha Allah. Malam Imam Shawkani rahmatullahi alaihi ce wa qad ikhtulifa fi dhalika hal huwa ala sabil al-wujubi am an-nadab. Yace wannan umarnin wala tukabbiru hani ko kabbiru, idza kabbara al-imamu fakabbiru umarni ne, da kuma hani la tukabbiru, kada ku yi. Shin wannan umarnin al-wujub ko al-nadab ne? Al-wujub shine wajibi ne kai, in baka yi ba ka kauta sallah. To da idan ka bar wani abu na wajibin sallah baka da sallah. Kamar kabbara harama, liman daga yayin ƙura zai kabbara harama ka riga shi, baka da sallah, baka da sallah. Musamman idan mutum ya sani, ya san hukuncin. In bai san hukuncin ba shikenan. An taɓa samun irin wannan kuskuren. Liman bai kabbara harama ba, yana shirin zai yi, sai ladanin, ko in ce zakaran, ba ladanin, zakaran tunda akwai bambanci, sai ladanin da lasubika ya ce Allahu akbar, sai mutanen masallaci suka ce Allahu akbar, shi liman bai faɗa ba. To liman sai sake kabbara Allahu akbar, shi ma mu in ya gane abin da ya faru me ya kamata yi? Ya sake kabbara. Wanda bai sake kabbara ba, tunda bai san me ya faru ba, ba ruwansa. Amma wanda ya gane abin da aka yi, cewa zakara ya yi kabbara kafin liman ya yi, sannan mamu suka yi, sannan liman ya sake don ya gyara, to lallai ya gyara. In bai gyara ba, ba ya da sallah. Allah ya gyara mana. To shin faɗin wannan umarni ku yi kaza ku yi kaza din a bisa wujubi ne ko a bisa nadab? Annadab shine kwaɗai taswa, lallai ai kaza, lallai a kula da kaza, amma ba wajibi ba. Imam Shaukani ke cewa wal zahir, abin da ya bayyana, al-wujub. Lallai wannan lafazi idza kabbara al-imamu fakabbiru wa idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu, lallai al-wujub wajibi ne, min ghairi farqin, ba ta da bambanci ba, baina takbiratul ihrami wa ghairiha. To ma kabbara harama ba, in ji Malam Shaukani ya ce duk abin da aka ce kada kai sai liman yayi, tafiya ruku'u kada ka riga liman sai yayi, sujuda, duk wannan wajibai ne, kada kai. Idan mutum yayi ya samu zunubi. Qawlu, faɗin sa, wa idza qala sami Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, fa qulu, sai ku ce me? Allahumma rabbana wa lakal hamd, ko Allahumma rabbana lakal hamd, ko rabbana lakal hamd, ko rabbana wa lakal hamd. Ya zo da ruwayi da yawa. Mala ce fihi dalilun liman qala, ya ce a wannan lafazi akwai dalili ga mutumin da ya ce innahu yaqtasiru al-mu'tam, cewa shi mamu lallai zai takaita bayaninsa bacin an dago da ruku. Kamar tambaya aka, idan mutum ya dago da ruku me zai ci? Akwai bambanci tsakanin idan mutum shi kadai yake sallah da kuma idan shi mamu ne. Idan mutum shi kadai yake sallah ya dago da ruku zai ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, shi kadai ke. Idan yana bin liman, liman zai ce sami Allahu liman hamida, dan liman da kansa zai ce kuma rabbana wa lakal hamd. Shi liman zai faɗi guda biyu, kamar yana sallah shi kadai.
Amma mamu abu ɗaya zai faɗa. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, sai ce me? Rabbana wa lakal hamd, ko rabbana lakal hamd, ko Allahumma rabbana wa lakal hamd, ko Allahumma rabbana lakal hamd. Mala ya ce innahu yaqtasiru al-mu'tam fi dhikri ar-raf'i min ar-ruku'i ala qawlihi. Shi mu'tam kawai zai tsaya ne akan faɗin sa rabbana lakal hamd. Mala ya ce wa qad qaddamna al-basta ko qaddamna basta dhalika fi babi ma yaqulu fi raf'ihi min ar-ruku'i min abwab sifati as-salah. Yace mi bayani filla filla na mun karanta shi a wannan masallaci. Ya yadda shi ma mu zai faɗa. Yace an fayyace bayani a babin da yake magana akan fi raf'ihi min ar-ruku', yadda idan mutum ya dago da ruku me zai faɗa a cikin babukan da suke magana akan sifatus salah, sifofin sallah. Yace wa qaddamna aidan, mun gabatar da cewa al-kalam magana akan al-ikhtilaf riwayat, a bisa sabanin ruwawi, fi ziyaratil wawi wa hadfiha, wajen ƙarin wawu da kuma cire ta, shine faɗin rabbana wa lakal hamd ko rabbana lakal hamd, ko ka sa wawu ko ka cire ta, amma duk ya inganta. Mal Albani rahmatullahi alayhi ya inganta su, ya kawo su a cikin sifar salatin nabi nasa. Qawluhu, faɗin sa, wa idza salla qa'idan fa sallu qu'udan. Idan liman ya salla a zaune, imma yana cikin sallan nan da kafarsa ya zo ta tako tinkis tinkis ya zo daga gida ya shiga masallaci aka kabbar, sai jijiri ko kuma yunwa ta kama shi, yaji zai faɗi, ko rashin lafiya a take ya zauna, to kuma ku zauna. In kuma limamin ɗauko shi ake yi ya zo ya zauna ya limanci, to kuma daga ya zo liman kuna tsaye sai ku zauna. Liman ne na zaune. A ce limamin guda biyu ne, akwai liman na tsaye mai sallah tsaye, akwai kuma liman mai zama. To ran da liman mai tsayuwa ya zo sai ku tsaya, ran da kuma aka samu liman mai zama in ya zo sai kowa ya zauna ya bi shi. Ya ce idza salla qa'idan, ya zauna yin sallah a zaune, fa sallu qu'udan, ku sallah a zaune. Malam ya ce fihi dalilun, ya ce wannan akwai dalili liman qala, ga wanda ya ce innal ma'muma, cewa mamu lallai yutabi'u al-imam, zai biyayya ga liman fi salati, a cikin sallah, qa'idan a zaune, wa in lam yakun al ma'mum ma'zura, ko da shi mamun bai da uzuri, ko da mamun shi garsake, bai da ciwon baya, bai da ciwon kafa, bai da ciwon komai, baya jiri, ba zai faɗi ba, to in dai liman ya zauna to shi ma ya zauna. Ya zo a cikin Majmu' Sharh Muhazzab na Imam an-Nawawi, mujallad shafi na 161 zuwa 62. Wa ilayhi dhahaba Ahmad, zuwa wannan batu Imam Ahmad ya tafi, ya kawo a cikin wato Mughni Ibn Qudama, mujallad na 3 shafi na 61 zuwa 64. Haka Ishaq bin Rahuya shi ma ya tafi zuwa ga wannan ra'ayi, da Imam al-Auza'i da Abubakar ibn Munzir wa Dawud al-Zahiri shi ma ya tafi zuwa ga wannan. Wato ya zo a cikin Kitabul Muhalla na Ibn Hazm, mujallad na 3 shafi na 65 zuwa 66. Wa baqiyatu ahli adh-dhahir, da sauran kuma da suke ra'ayin zahiriya. Amma malam ya ce kada mu damu, wa sayati al-kalamu ala dhalika fi bab iqtida'i al-qadir ala al-qiyam bil jalis. Ace za mu zo ya mana bayani da kuma sabanin malamai wajen magana akan iqtida al-qadir ala al-qiyam bil jalis, cewa hukuncin yin sallar mai kwaikwayo ko mai bin sallar wanda yake da iko ya sallah a tsaye amma ya sallah a zaune. Malam ya ce cewa qawlu, faɗin sa, ajma'una wa sallu qu'udan ajma'una, kaza fi akthar riwayat, haka zo a cikin riwayoyi masu ɗimbin yawa, bin raf'i da raf ajma'una da rafu'a ala ta'kid, idan ma tawkidi ne karfafawa, li dhamir al fa'ili, dan damiri wanda yake mai aikatawa, fi qawlihi fa sallu, ku jama'a bi salla wawul jama'a, fa sallu qu'udan ajma'una. Wa fi ba'dha, wata riwaya ya zo bin nasbi ala al hal, ay ajma'ina, shi ma tawkidi ne. Wannan shine ƙarshen hadisin da muka ɗauka na Abi Huraira wancan sati. Za mu ɗaura a hadisin da Malai ya kawo, hadisi mai lamba 1052 daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala sallallahu alaihi wasallam, ke cewa amma yakhsha ahadukum, shin ɗayan ku baya jin tsoro, idza rafa'a ra'sahu, idan ya daga kansa, qabla al-imami, kafin liman, an yuhawwala Allahu ra'sahu ra'sa himar, Allah ya jiyo da kansa ya koma kan jaki, Allah ya kiyashe mu. Au lishakka, shakka ce, Imamu Shu'ba ne shakka. Au yuhawwalu Allahu suratahu surata himar, ko kuma Allah ma ya canza halittarsa, surarsa ta kuma surar jaki gaba ki ɗaya. Jaki menene shi? Dabba ce. Wani sa'in yana da shirme, yana da shashanci, yana da rashin hankali saboda dabba ce. To amma wani sa'in halayyar jaki ma ta fita sauran dabbobin, tunda dabbobin kala kala ne. To idan ka ga halinsa sai ka ce akwai balada, Akwai toshewar basira, toshewar ƙwaƙwalwa. Allah shirye mu. To shi yasa duk mutumin da ka siffanta da jaki, ka kyauta masa ba. Babu kyau ka siffanta mutum da wata halitta. To amma Allah tabaraka ta'ala ya siffanta irin waɗanda suke ɗaukaka muryar su magana mara amfani da sautin jaki. Allah ya shi. Malam ya ce wannan hadisi rawahul jama'a, jama'a suka rawaito, Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi da Imam Al-Bukhari da Muslim da Abu Dawud a cikin Sunan Tirmidhi, a cikin Sunan da Imam Nasa'i da Ibn Majah. Sannan Imam Tayalisi ya rawaito shi da Ibn Khuzaimah da sai Imam Tirmidhi ce hadisun hasanun sahih. Hadisi na gaba da malam ya kawo hadisin Anas, hadisi mai lamba 1053, Allah ya kara da gare shi, kala yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ayyuman nas wa ayyuhan nasu, ya ku jama'ar mutane, inni imamukum, ni ne limamukum, fala tasbiquni bir ruku'i, kada ku rigaye ni da ruku'u. Sallam ya faɗi wannan fito fili ga jama'a. To wani sa'in sai an yi bayani, wani liman yana gaba, wani sa'in bai san me ake ba, amma sallam shi yana kallo da baya, Allah yana nuna masa yana kallo da baya, sallallahu alaihi wasallam. To amma sallam sai fito fili ya ce ayyuhan nas, ya ku jama'ar mutane, inni imamukum, ni ne fa limamukum ba. Mutum da ce shi limami a bishi, fala tasbiquni bir ruku'i, kar ku rigaye ni da yin ruku, wala bis sujud, haka ma da sujuda, wala bil qiyam, kar ku rigaye ni da tasowa, wala bil qu'ud, kar ku rigaye ni da zama, wala bin siraf, kar ku rigaye ni da sallama. Wani na kallon kiyan liman, daga fuskar liman ta fara haka, assalamu alaikum, ya sallame ya fita. To kada ka riga liman, ka bari ya sallame, assalamu alaikum wa rahmatullah, zai guda ɗaya ko zai guda biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah, ko zai guda uku, wanda makaranta ya halatta ai guda uku, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan mafi inganci guda biyu sun suka fi tabbatuwa. Rawahu Ahmad, Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin Musnad, mujallal shafi na 102. Imam Muslim a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 112 da hadisi mai lamba 426. Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin Sunan hadisi mai lamba 624. Hadisi na gaba da malam ya kawo anhu, wato Anas dai, Allah ya kare da a gare shi, annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, sallam ke cewa innama ju'ila al-imamu li yutamma bi, lalle an sanya liman ne dan a kwaikwaye shi. Fala tarka'u hatta yarka, kada ku ruku'u sai ya ruku, wala tarfa'u, kada ku dago, hatta yarfa, sai ya dago. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 689. Imam Shaukani ka adate kamar da ya saba sai ke mana magana akan wato ma'ana kalmomi. Qaulu, faɗin sa, amma yakhsha ahadukum, shin ɗayan ku baya jin tsoro ne? Yace ama a nan mukhaffafa ce. Me mukhaffafa? Wacce babu shadda, saboda akwai amma mai shadda akai. To wannan amma da istifhamiya ce, tambaya ce. Yace harfu istifham mithl ala, wato tastakhbir, kana neman labari, kana neman amsa. Wa asluha nafiya, asalanta mai korewa ce, amma mai korewa ce. Dakhalat alaiha hamza, sai hamza ta shiga cikin ta, to da ma koriya take. Ma ra'aituhu, ma akaltu, ma jalastu, ma zahabtu, duk wannan ma nafiya ce, mai korewa ce. To sai hamza ta shiga ciki, a hamza ce ta istifhami. Wa hiya ha huna istifhamiyya tawbihiyya. Mala ya ce a nan ma da muke gani wato istifhamiya ce tawbihiyya. Mai tawbihiyya? Mai gargaɗi, mai fada, mai yin wa'azi. Alga misali kan fa tabaraka wa ta'ala, alam ya'tikum rusulun minkum. To da a cikin su istifhamiya an sa da yawa, akwai hamza, akwai hal, akwai ma, akwai man, akwai ayyu, akwai kam, akwai kaifa, akwai aina wa aina da hatta, duk abubuwa ne na tambaya a larabci. To misalin, alal misali mai tawbih, a dan nuna maka laifinka, nuna maka kuskurenka, amma ta sai ka tambaya. Za ku tafi wani waje, kuna cikin tafiya a hanya, sai wani ce wallahi yunwa nake ji. Sha ba kai ne kake tsayawa ka ci abinci ba? Ko ka ce a ka tsaya ka ci abinci da mu ne? Kaga ka masa da laifin zuwa gare shi, amma ta siga tambaya, ka zauna ka ci abinci da mu ne? To shine inda Allah ke cewa alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo daga cikin ku ba? Yaqusuna alaikum ayat, suna ba ku labarin ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hada, suna muku gargaɗi game da wannan ranar da ta zo, za ku haɗu da ita, tana nan, ranar mutuwa, ranar hisabi. Kan ban tabaraka wa ta'ala, alam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara.
Alam nu'ammirkum, shin ban ba ku shekaru ba? Mutumin da ya zo ajalinsa ya zo, sai ke mamaki, ya zan mutu yanzu? Ya mutu yake zo yanzu? Shine Allah ke bashi amsa, alam nu'ammirkum, shin ban ba ku shekaru ba? Malamai suka ce shekara 60, wasu suka ce shekara 40. Shin ban ba ku shekaru? Ya kamata ka gane, hankalinka ya zo. Ma ya tazakkaru fihi man tazakkara, wanda ya dace, mutumin da ya kamata ya tunani ya tunani. Sannan ya ce me? Waja'akum nadhir, ya gargaɗi ya zo muku. Wani suka ce nadhir din shine alqur'ani, wani suka ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani suka ce furfura, in ka fara furfura to gargaɗin mutuwa fara zuwa. Wani suka ce humma, rashin lafiya, wanda dama suna mutuwa ta rashin lafiya. Shi Allah sai ya tashi, sai ya tashi, sai wuce ya ki tashi. Allah ga misali. To mutum daga ya fara lafiya hankalin sai ya tashi. Yasa wasu bayan Allah salihai sun kasance idan sun fara rashin lafiya sai su rubuta mai wasiya. Yau wasiya sai ta ƙarshen filo ɗinsa. Ko da tafiya ta zo daman ya rubuta. Ana bi na bashi kaza, ana bi na bashi kaza, ana bin wani kaza, wani na yafe masa, wani ina son wani ya yafe. In ka farfaɗo shi kenan, ko ka bata ko ka yaga. In ku ka wuce, alhamdulillah. Sannan wasu malaman suka ce bacin humma, tafiyar ƴan uwa, masoya, dangi, mutum ya gan shi ba kuwa, duk sun tafi, iyaye sun tafi, ƴaƴa sun tafi, ƙanne sun tafi, sai shi kaɗai. To me ke jira? Sai kawai miƙe ƙafa. Wasu malamai suka cewa mutane da in sun kai shekara 40 sai su koma ga Allah. A nan garin na gani akwai wasu Labanis a da suna ‘yan matansu suna yawo tsirara, sun zo 40 sai carbi, sai dogon riga, sai hijabi. Ashe da hankalinsu. Ko akwai mutanen da suke wannan tsara. To amma ba ci ake mutum an bashi dama bai taɓanna ya ta lalata ya ta saban Allah sai ya zo 40 sannan ya koma ga Allah. A'a. Amma dai mutumin da ya koma ga Allah a lokacin da ya alhamdulillah. To da akwai wanda sun kai 60 70 ba su koma ga Allah. To mutum ya koma ga Allah a lokacin abu ne mai kyau wanda zai nuna cewa lallai mutumin nan yana tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Misali na gaba, istifami wanda ke taubihi, mai gargaɗi, mai wa'azi, mai nuna maka aibinka. Allah ke ce alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Mutum ne zauna a gari, garin da ke na arna ne. Suka hana shi kiran sallah, suka hana shi yin sallah, suka bi suna kashe iyalansa da danginsa. Na'am, kamar wasu garuruwa a Bauchi, wasu garuruwa a garin Jos inda Fulani suke, kamar Tafawa Balewa. Akwai na kare sun saƙoyi. Sun kori Hausa, ba Hausa a wajen, ba Fulani ko ɗaya. Sun ruguza masallata. To sai musulmi ya zauna a wajen? Alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Shin ƙasa Allah ba mai faɗi bace? Ku hijira zuwa gare ta, sai ku zauna a garin ana kashe ku, ana hana ku bautawa Allah. Wannan ba imani ba ne, ba tsoron Allah ba ne. Ko kada ka complain kan cewa Allah bai taimake ku ba, ana kashe ku. Kai hijira fi sabilillah. To irin wannan lafazi shine tawbihi, wato gargaɗi da bayyana laifi da kuma wa'azi. Qawlu faɗin sa idza rafa ra'sahu qabla al-imam. Idan mutum ya daga kansa kafin liman ya daga. Hasan wani shi kaman baya da aikin yi, liman ya sa a gaba. Daga yaji liman ya fara numfashi sai riga shi miƙe. Daga liman ya fara motsawa, an ga alkibbarsa ko babbar riga ta fara motsawa, sai fara tafiya shi ma. Shi nake cewa da a ce ya halatta a yi ribas a sallah, sai liman ya yi haka, sai ga duhu sun tafi gaba, sai liman ya dawo ya tsaya. Ba sai a gane su waye suke riga liman a masallaci, amma bai halatta ba. Wanda wani sa'in mutum a bisa ɗabi'a ma ke riga liman, an saba tuntuni, an mai da sallah al'ada, tun muna yara muke yi, har muka tsufa an saba yin sallah. In mai cin liman a garinsa kawai an saba kawai, abokin da shi muke cin kosai, da shi muke cin gyaɗa, da shi muke tattauna, shi ke. Amma ya manta an sallah abin canzawa yake da bai da bai yake. Mana ce zada Ibnu Khuzaima, Ibnu Khuzaima ya karo a cikin Sunan, hadisi mai lamba 1600, fi salati, a cikin sallarsa, idza rafa ra'sahu qabla al-imam, ay fi salati, a cikin sallarsa. Wal murad, abin da ake nufi, ay fi sujud aw min as-sujud. Liman ya ruku ya sa goshinsa, yana shirin kabbara kan ya dago, to da ya halatta liman ce Allahu akbar bai motsa ba, Shine abin da wanzu ba sa gane ba. Ya halatta liman ya ce Allahu akbar bai motsa ba, sannan ya motsa daga baya. To idan mutum ya ji Allahu akbar, sai ya bari kuma ya ji motsin liman. Liman yana tsaye ce Allahu akbar, zai tafi ruku, bai tafi ba, sai ya gama kabbara sannan ya tafi. To mutane suna jin kabbara sai su bi, sai su riga liman. Wa yadullu ala dhalika ma waqa'a fi riwayat Hafs bin Umar alladhi yarfa'u ra'sahu wal Imamu sajid. Mutumin da yake daga goshinsa daga sujuda bacin liman kuma yana cikin sujuda. Wa fi ta'aqqub ala man qala, ya ce wannan akwai wato bin diddigi ga mutumin da yake cewa innal haditha, wannan hadisa nassun ne, nassi ne fil man'i, wanda yake hanawa man taqaddama min taqaddum al ma'mumi fi raf'i min ar-ruku'i was sujud ma'an, wajen hani game da mamu kada riga liman wajen dagowa daga ruku'u da kuma sujuda tare. Wa kadhalika wa laysa kadhalika, in malaci ba haka ba ne, bal huwa nassun fi sujudi wa yaltahiqu bihi ar-ruku'u li kaunihi fi ma'amala. Yace wannan ana magana ne akan sujuda kawai. Wasu malamai suka yi kiyasi, tunda an ce idza rafa'a ra'sahu qabla al-imami fi salati, wato a cikin sujuda, zai to hadda ma ruku, hadda ruku. To shine malaka ke cewa wannan nassin ba haka yake ba, wannan nassin ya haɗo ne gaba ki da, wato idan liman ya ruku kada a riga shi, idan ya tafi kada a riga shi dagowa, idan ta sujuda zai dago kada a riga shi dagowa. To haka ma min babi aula tafiya, tunda ai magana akan dagowa, idan ana magana akan dagowa, haka ma abin da yafi dacewa in za a tafi kada a riga shi, in zai tafi ruku'u kada a riga shi, in tafi sujuda kada a riga shi. Ma ce wa yumkin al-farq bainahuma, za a iya bambancewa tsakanin wannan hadisai guda biyu, anna sujud lahu mazidu maziyya, ce sai sujuda tana da bambanci sosai game da ruku'u, li'anna al-abda aqrabu ma yakunu fihi min rabbih, to da bawa idan sujuda shine gurin da zai fi kusanci da ubangijinsa, shine ruku. Yasa an sanar fa amma sujud fa'azzimu fihi ar-rabb, sujuda lallai a girmama Ubangiji. To a sujuda yasa duk mai dabara yana ajiye addu'o'insa a cikin sujuda. Ko da wuya mutum ya muwazaba ya dace ko da yaushe na addu'a a cikin sujuda ga Allah bai amsa masa. Da wuya kana addu'a cikin sujuda ga Allah bai amsa masa. Sai dai ta yi abin ba alkhairi gare ka, ko abin ya bi karfinka, ta yi in ka roki abin da ko mutumin zai roki Allah abin da in Allah ya bashi zai halaka. Allah yana son sa, Allah ya fi son sa, sai Allah ya hana shi. Ana bashi zai shiga jahannama kai tsaye, one way gaba ke babu dawowa, sai Allah ya hana shi, babu alheri. Ko kuma bai da amfani a duniya, zai fi masa amfani a lahira, sai Allah ya jinkirta masa shi ranar gobe kiyama. To da Allah ya san bawan Allah nan ba zai aikin da ya shiga aljanna ba, to wannan addu'a ce Allah amsa masa, zama ita ce wato pass ɗinsa na shiga aljanna. Allah ka amsa mana addu'o'in. Wa amma taqaddum ala al-imam, amma magana cewa mutum ya rigayi liman a cikin sallah fil khabdi lirruku'i was sujud, wajen tafiya ruku'u zuwa sujuda, faqila suka ce yaltahiqu bihi min babi aula, shi fa dacewa wato ya shiga cikin wannan bayani. Li'anna al-i'tidala, kaga daidaito a cikin sallah, wal julus baina sujdatai, da kuma zama tsakanin sujuda guda biyu, min al-wasa'il, hanyoyi ne da suke taimakawa ake tabbatar da irin wannan. Ta nan ake ganewa wajen da zaka bi liman da kuma biyar da aka masa. Yace wa ruku'u was sujud min al-maqasid. Wato i'tidal, mai i'tidal? Mutum ya ruku'u sai dago, za ce i'tadala, ya miƙe, kowane ƙashi ya koma wajensa. To da kana tsaye sai ka rankwafa, da ka dago ruku'i sai ce i'tadala, ya tsaya daidai. To haka wannan wasa'il ne, hanyoyi na su kai ka zuwa ga ruku'u, hanyoyi na su kai ka zuwa ga sujuda. Idan mutum ya zauna tsakanin sujuda guda biyu, shi ma wasila ce. Inda mutum ya sujuda ya dago ya zauna, ko ya sake tafiya sujuda, wasila ce. Amma sujuda da ruku'u su maqasid ne, su ne manufar. Allah ga misali, mutum na tsaye zai tafi ruku'u, ina zai je ruku'u zai? Mutum na zaune ya tafi sujuda, ina zai je sujuda zai? Babu wani abu bayan sujuda, ba wani abu bayan ruku'u. Wannan shine maqsad, shine manufar da ake so a ji. Yace wa idza dalla dalilu ala wujubil muwafaqati fima huwa wasilatun, ya ce idan ya kasance dalili ya zo ya nuna wajibcin ai muwafaqa, a dace da aiki na wasila, to fa aula an yajiba fima huwa maqsad. Yace idan ya kasance an nuna mutum wajen daguwa da ruku kai daidaito lalle wajibi ne ka bari sai liman ya daidaita ka daidaita, to babi aula Maqsad wanda yake manufar ita ce ruku'u, lalle kada ka riga liman. Idan ya kasance an ce kada ka dago da ruku'i ka zauna, ko ka dago daga sujuda ka zauna, ka riga liman, ka bari sai liman ya dago ya zauna sannan ka dago ka zauna, min babi aula saboda sujuda ita ce maqsad, ita ce manufar, shine ƙarshen da ake so a je, to lallai ka bar liman sai ya ji sannan ka je. قال الحافظ حافظ بن حجر yake faɗa a cikin Fathul Bari, mujallad shafi na 83: wa yumkin an yuqal, wa za a cewa laysa hadha biwadih, ya ce wannan ba a fili yake ba, a bayyane, li'anna ar-raf'a min ar-ruku'i was-sujud yastalzimu qat'uhu an ghayati kamali. Yace saboda rakuwa da ruku'u da wasu sujuda yastalzimu qat'uhu, wanda za a iya yanke su, an ghayati kamalihi, gabarin samun cikarsa, inji Hafiz bin Hajar. Qala, ya ce wa qad warada az-zajr, hakika gargaɗi ya zo an raf'i wal khafdi, game da wajen dagowa, daukakowa ko kuma tafiya, qabla al-imami, kafin liman, min hadithin akhrajahu al-Bazzar, wa Imam al-Bazzar ya rawaito a cikin Musnad, hadisi mai lamba 475, Imam at-Tabarani a cikin Mu'jam al-Awsat, mujallad na 7, shafi na 348, hadisi mai lamba 7692, Imam al-Haythami a cikin Mu'jam az-Zawaid, mujallad shafi na 78, Imam al-Bazzar ya rawaito shi da Tabarani bi isnadin hasan, da isnadi wanda yake hasan, daga Abi Huraira, Allah ya kara da a gare shi, yake cewa alladhi yakhfudu wa yakhfidu, haka mutumin da yake wato rankwafawa, wa yarfa, ya dago, qabla al-imami, kafin liman, innama nasiyatuhu bi yadi shaytan. Kai ka ce goshin sa yana hannun shaytan. Nasiyatun kadhiba, nasiya ita ce goshi wajen tunani. Idan ka ga cewa ne ka ɗauki abun nan, a to ƙwaƙwalwa ta ƙarya kenan. Yasa Allah ba ta saba cewa kadhiba, maƙaryaciya. To sai aka ce innama nasiyatuhu bi yadi shaytan, lallai makwarkwadarsa, goshinsa inda ke tunani yana hannun shaytan. To amma wannan hadisi ne mawqufi, kamar da Abdurrazzaq ya rawaito shi min hadha alwajh mawqufan wa huwa mahfuz. Shine fi tabbatuwa cewa wannan ba Annabi sallallahu ya faɗa ba, wato Abu Hurairah ne ya faɗa wajen bayani. Qawlu, faɗin sa, aw yuhawwilu Allahu suratahu, ko Allah ya canza surarsa ta zama surar jaki. Aw din shakka ce. Min Shu'ba, daga Shu'ba, Imam Shu'ba ibn al-Hajjaj, Imam Amir al-Mu'minin fil hadith, kamar da Imam Sufyan ke faɗa. Wa qad rawahu at-Tayalisi, Imam at-Tayalisi ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, mujallad nabi, shafi 490, an Hammad ibn Salma wa ibn Khuzaimah an Hammad ibn Zaid, mun samu Hammadani guda biyu, wa Muslim an Yunus ibn Ubaid wa Rabi' ibn Muslim, kullihim an Muhammad Ibn Ziyad bi ghairi taraddud. Su wa'annan sun rawaito babu taraddudi, amma ruwaya Shu'ba tace au min shakka. Fa amma al-Hammadan, amma Hammadan guda biyu, Hammad ibn Zaid da kuma Hammad ibn Salama, fa qala, sai suka ce ra's yuhawwil Allahu ra'sahu ra'sa himar, Allah zai canza kansa ya zama kan me jaki. Amma Rabi'a, ita Rabi'a sai ya rawaito ruwayarsa wajha, sai kawo fuska. Yunus kuma sai kawo ruwayar surata, wato sura. Can an ce kai, nan an ce fuska, nan an ce kuma surarsa. Ace wa zahir annahu min tasarrufi ruwa. Abin da ya bayyana a nan za mu gane wato masu rawaitowa ne suka yi tasrifi, suka jujjuya kalmomin ba intentionally ba, iyakaci kalmar da aka gaya musu na hadisi manta, sai suka kamo abin da suke gani shi aka faɗa a cikin hadisi, ƙoƙarin idrakin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala Iyad, Iyad yake faɗa, Qadi Iyad kenan, ya faɗa a cikin wato Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, mujallad shafi na 341, ya ce hadhihi riwayatu muttafiqa, ya ce wannan riwayoyi guda uku dukkanin su sun haɗu a guri ɗaya, li'anna alwajha, wadda fuska, fi ra'si, ita fuska ina take? Akan kai take. Ba fuskan mutum da zaka same ta a hannu ko a cinya, duk fuska ta yana tana kai. Wa mu'zamu sura fihi, kuma mafi yawan surar mutum a fuska take. Inda mutum zai fito babu fuskarsa, ya fuska wayan take? A ce ba fuska. Ya kamar wayan take? Baya da fuska ne. To hadisin sai magana akan me? Ruwayar da aka ce kansa da fuskarsa da surarsa. Kaga abu ne ɗaya wanda ke babu saɓani a ciki. Inda ake samun matsala shine a samu saɓani ruwaya ɗaya amma ko an samu saɓani a wajen kalmomi ko akasi. To wannan ruwayar ta zama muttariba, ba za a amfani da ita ba. قال الحافظ، حافظ faɗa a cikin Fathul Bari, mujalladi shafi na 83, ya ce lafzu surati, lafazin wannan sura, yutlaqu ala alwajhi aidan, ya ce sura ma ana sanya ta a cikin wato ma'anar fuska. Wa amma ar-ra's, amma kai, farwayatuha akthar Riwaya da ta zo akan cewa kai da Allah zai canja kansa ya koma kan jaki, ya ce riwaya ta fi yawa. Wa ya ashmalu, ta fi tantancewa. Na'am, shira mutu da na'am. Fa hiya al-mu'tamad, tunda surar ta lafazin sura din Allah ya canza surarsa ta zama sura ta jaki ta fi yawa, to ta fi ashmal, ta ƙunshi abubuwa da yawa. Ita ce abin dogaro wanda malamai sun rawaito da yawa. Wa khassa wuqu alwa'id alaiha li'anna biha waqa'at aljinaya, kuma an keɓance ko an takaita ko an sanya hukunci a game da gargaɗi akan fuska ne ko akan sura, saboda akan ta aka samu saɓani, aka samu laifi da aka aikata. Saboda mutum ne ya riga liman dagowa daga cikin sujuda, daga da me ya riga shi dagowa da kansa, to haka sai aka bashi hukunci irin wannan. Wa zahirul hadith, zahirin wannan hadisi yaqtadi tahrimur raf'i qabla al-imam. Wannan hadisi in muka duba za ga yana magana akan cewa lallai haramun ne mutum ya riga liman dagowa daga ruku ko sujuda. Saboda me? Likauni tu'ida alaihi, saboda an ɗauki an kawo hukunci na ban tsoro da yin alƙawari akan sa da mummunan abu. Menene shi? Bi maskhin aw bil maskhi, da shafewa, Allah ya shafe halitta. Wa huwa ashaddu al-uqubat. Duk uqubar da Allah tabaraka ta'ala yake bayan sa a duniya ba ta kai hukuncin canza halitta ba. Allah mai da su qiradatan wa khanaziran, ya mai da mutane su koma birrai, wani su koma aladu. Haka wannan uquba ce ta ƙarshe. Ina jin shi sa bature da yake cewa asalin mutane daga biri ne, da ya samu asalin mutane da Allah mai da su birrai ne. Yace to asalin mutane kenan, shi ya aka san Allah shirye shi. Wa bi dhalika jazama an-Nawawi, da wannan batu Imam an-Nawawi ya tabbatar a cikin Sharh al-Muhazzab, littafin sa Majmu' an-Nawawi, mujallad na 4, shafi na 367. Mana cewa ma al-qawli bit tahrim fal jumhur, magana akan cewa ya halatta ka dago kanka kafin ka dago, kafin liman ya dago, suka ce haramun ne mutum ya haka. Fal jumhur ala anna fa'ilahu, duk wanda ya wannan aiki ya isam, ya samu zunubi, wa tujzi'uhu salatu, amma sallarsa ta yi. To kada wani ya ji an ce da an ce sallar ka ta yi ka ce a ai ba komai, ashe za mu yi taɓa yi. To ta asam zunubi kuma kenan. Zunubi ba mun wasa ba ne. Sai mutum an sallar ce iyyakum muhaqqaratidh dhunub, iyyakum muhaqqaratidh dhunub, ahir ahir, ku kula, ku yi hankali da wato rena zunubi. A ce a wannan ɗan ƙaramin zunubi ne ai, a ba wannan ƙarami, duk yanansa ɗaya, zunubi zunubi ne. Da wanda ake cewa sata sata ce, da babbar sata da ƙaramar duk sata ce, ka rasa ne ko ba haka ba? To zunubi shi ma haka, duk gidansa da Allah ke shi. Wani Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar ya ce yabtul, wato sallar ta ɓaci. Sahabi ne ya faɗi wannan. Wa bi qala Ahmad, da wannan ra'ayi Imam Ahmad ya faɗa, ya ce sallar ta ɓaci. Ka duba Majmu' na Imam An-Nawawi, kuma ka duba a ila yau Al-Muhalla Ibn Hazm, duk sun kawo wannan. Haka ma ahlul zahir suke gani, suka ce bina'an ala anna an-nahya yaqtadi al-fasad. So suna gani wannan hani abin da ya kunsa ya ƙunshi lalacewa. Idan aka ce kada kai kaza ka aikata, to abin da ka aikata ya lalace, babu lada kuma baka da shi, sai ka sake dole. Duk abin da aka ce mutum kada ka aikata sallah kaza, an kai sallah iri kaza iri kaza, sallar ta ɓaci, ta lalace, bai wanda sai ka sake wata, ana bin ka bashi. Sannan idan kana yi sai ka ci gaba, sai ka kare, sannan kuma ka sake maimaitawa. Wal wa'idu bil maskhi fi ma'anahu, kuma gargaɗin da aka yi aka ba da tsoro da maskh da kuma shafewa, shafe halitta, ake duk hukuncin alama cewa sallar ta ɓaci, kuma ga wa'idi mai ban tsoro, duk da cewa Allah bai aikata irin wannan. Malaka ce wa qad warada at-tasrihu bin nahyi fi riwayati Anas al-madhkur fi al-babi an as-sabqi bir ruku'i was-sujudi wal qiyami wal qu'ud. Yace hadisai sun zo wanda Imam Anas ya rawaito har ila yau, wanda suke magana akan cewa lalle an hana mutum ya riga liman ya ruku'u da sujuda da tasowa daga ci da kuma zama. Za mu tsaya nan insha Allah. Sati mai zuwa za mu shiga sabanin malamai akan wannan gargaɗi din. Gashi an faɗa Allah ya canza halittarsa, amma kuma Allah bai ba. To me tasirin wannan da kuma batu akai insha Allah, da kuma ƙarashin ma'anar kalmomi.